Rafiq, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim.
Zuwa yanzu jikin Mr. President ya sake tsanani, gashi an ƙi yarda mutanen gari su sani. Duk kuwa da ƙoƙarin da 'yan jarida ke ta yi wajen gano gaskiyar, amma har lokacin ba su samu ingantacciyar magana a kai ba. Duk da haka ba su karaya ba, suka ci gaba da bibiyar duk wata hanya da za su samu wajen ganin sun gano gaskiyar lamarin, tunda dukkan alamu sun nuna akwai matsala ko kuma babu lafiya dai. Duk da Rafiq bai saka rai da kiran baban ba, amma sai ya ji kawai ya dace ya kira shi ya ji ya jikinta da progress ɗin da aka samu. Duk da ya san dole akwai hanyoyi masu yawa da zai samu wajen ji, amma sai kawai yake jin kamar ya dace a ce ya kira shi. Watsar da tunanin yayi, tashi daga zaman da yayi bayan ganawar da suka yi da wasu manyan 'yan kulab ɗinsa a ranar. Ya koma hotel ɗin da suka sauke shi, tunda ya bar kwanan asibitin tun ranar da Aisha ta yi wannan maganar a kansa. Zai je kamar yadda ya saba ya ganta, amma bai yarda wata magana ta haɗa su ba. Magana ɗaya ce tunda ya yi mata ya ga yadda ta amsa ya daina. A tunaninsa dai ba ta son yana mata magana ne, inda ita kuma abin yake mata ciwo sosai har take zama ta yi kuka ita kaɗai. A ganinta ai ya kamata yi ta kula ta tunda ba ta da lafiya, amma sai ta ga ya tattara ta ya batar. Tunaninta ne ya tsaya lokacin da ta tuna maganganun da suka yi da Hanan. Ko dai faɗa masa ta yi? Anya Hanan ba za ta yi haka ba. Sakawa ta yi ta yi ta yi tana kwancewa har zuwa sanda aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Idan ta yi sauka a cikin nasa, yana cikin ƙananan kaya, ya ɗora ƙatociyar rigar sanyi a sama, ya rufe kansa da hular sanyi mai laushi, an rubuta "Champion" a samanta, sai tambarin da bata gane na menene ba. Saurin janye idon ta yi ganin yadda ya shanye nasa yana mata kallon ƙasa-ƙasa, sai kuma ya ɗauke kansa daga kan nasa ya maida kan Hanan da ta kasa ɓoye murnarta ta ganin shi, don gaba ɗaya ranar bai shigo ba. Ta yi ta duban hanya don har fita ta yi ta zagaya ko yana asibitin ne, amma babu shi, babu mai kama da shi. Haka dole ta haƙura ta dawo, sai gashi yanzu babu zato. "Welcome, yaya Rafiq," ta ce tana tashi tsaye. "Hanan, ya kuke?" Ya yi jama'u nufinta har Aisha. Wani abu mai tsini ya coki Aisha a makoshinta, ranta ya ɓaci, ta ɗauke kanta ta kwanta tana juya bayanta. Murmushi yayi mai ƙayatarwa, a karo na farko ya gano ashe duk abin da take iya shege ne, sai ta san abin da ya dace. Ai kuma shi kenan ya gano lagonta, tunda har ta furta ba ta son shi, ya dole ne ta koma ta wanke kanta kafin ya yarda ya dawo da kulawarsa gare ta. Zaman sai a ɗakin yana jan Hanan da hira duk akan karatunta da wasu abubuwa, ita kuma ta zage tana bashi amsa ba tangarɗa, tana sake daidaita muryar ta yadda za ta burge shi ba tare da ta gundure shi ba. Hakan ya sake haukata Aisha, kawai ta fashe da kuka da ƙarfin gaske. Suka tashi gaba ɗaya a tunaninsu ko ciwon ne, ai kuwa ta dinga kuka wiwi tana juya kanta. Suka rufe kanta suna tambayar ta menene. Duk Rafiq ya ruɗe yana duba hannun nata kafin ya ce, "Hanan, ta je ta kira doctors." Fita ta yi da sauri, shi kuma ya ɗauki kanta ya ɗora akan kafarsa yana wasa da kan a hankali. Samun kanta ta yi da yin shiru har dakta ya shigo ya hau duba ta yana mata tambayoyi. Rasa amsar da za ta bayar ta yi, ƙarshe ta ce kanta ke ciwo. Magani ya bata, ya sake duba wajen ciwon nata ya tambayar ba matsala, sannan ya fita ya bar su. Ba a jima ba bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta kanta a saman kafarsa. Hanan ta yi tsaye tana kallon su, ran tana yin zafi. Ta ga take-taken Aishan da sabon iskancin da ta tsiro da shi, wanda kai tsaye ta gane inda ta dosa. Ai kuwa duk da ita da kanta ta furta ba ta son Rafiq, dole ta haƙura da duk wata kulawarsa. Wanda baka so ai baka son duk wani abu da ya dangance shi, amma tsabar iskanci har da bacci akan kafarsa. Shi kuma da bashi da zuciya ya wani ruɗe, jikinsa na raba bayan rashin mutuncin da ta tafka masa. Juyawa ta ta fice ta bar masa, haushi na neman kaita. Madam Aisha ko ba a san iya adadin sa'o'in da aka ɗauka ba, sai farkawa ta ta ganta a kwance akan gadon. Tashi ta tana watsa idan ta a ɗakin. Kallon Hanan ta yi da ke kallon ta, ita ma ta yi kicin kicin da fuska ta ci gaba da raba idanuwanta. "Ya Rafiq wai kike nema? Ai ya daɗe da tafiya tun sanda kika yi bacci." "Ni ba shi nake nema ba," ta ce tana komawa ta kwanta. Tun tana saka ran sake dawowar shi don ta yi tunanin bai tafi ba, ya dai fita ba. Ganin ta ɗan lokaci gashi dare ya yi, ta haƙura kawai ta saddakar tafiya yi. Ranta babu daɗi ranar ma ta kwanta, ta kuma rasa dalilin da ya sa ta ji hakan. Da safe ta sake tashi a cankushe ta dinga avoiding duk wata maganar da Hanan ɗin za ta mata. Ita ma ta gaji ta watsar da ita ta kama wayarta. Ta canza sosai, farin cikin ta ya daɗu. Ba kamar farkon zuwansa ba, wanda ya saka Aisha fara tunanin dalili. Kallonta ta yi ganin ta ba da attention ɗinta sosai akan wayar hannunta, tana yi tana murmushi. Ji ta yi kamar ta tambaye da sai kuma ta fasa. Tashi Hanan ɗin ta ta ijiye wayar a gefen Aisha ta shige toilet. Zuciyar Aisha ce ta kasa nutsuwa ta ɗauki wayar.
A buɗe take kuma akan chat bata fita ba. Ajiye ta yi niyyar yi, sunan Rafiq da ta gani a cikin chat ɗin ya ɗauki hankalinta. Kice kin fara samun kansa kenan, amma na miki murna sosai, mafarkin ki ya kusa zama gaskiya. Wallahi bestie, baki ga yadda yake shining ɗinta ba. Ko ta kanta baya bi. Dama idan banda hauka ma ka samu irin wannan mijin daga sama, bayan matsayinka bai isa ya kai ko na me aikin sa ba, amma ka zauna kana iskanci. Ai ko wallahi baki gani ba, duk ta shiga damuwa. Aha, lalle yarinya ta jujuju. Waye ake ta? Karki yarda wallahi, ki yanda zaki sai ta fita daga rayuwarsa. Na san kai tausayin ta shi ma yake ji, ba wai soyayya ba. Kin ce ai baku da wata alaka ai ko? In haka ne ki ci uwar yarinyar da hujja wallahi. Babu taimakon ta kawai Daddy yayi wai ko yar abokinsa ce, na dai manta. Kin ga yadda zaki fi jin daɗin ƙara mata gudu kenan. Wu, I can't wait bikinki da RS, dole ƙawayen mu su kiyaya wallahi. Bari na shiga toilet na fito na baki wani labari. Emoji ta sako mata na dariya mai hawaye ta ce, "Okay, I'm waiting." Wani irin yaro ta ji tun daga kanta har kafarta. Wato dama haka Hanan ɗin take bata sani ba, amma shine har ta yi sauran amince mata. Tana jin za a fito ta ijiye wayar tana kulle idanta. Wani zafi da tururi na taso mata. Kasa rikewa ta yi ta fara kuka a hankali babu sauti. Sanda suka isa ƙofar tangameman gidan duk suka tsaya ganin babu hanya ƙofar shiga, kamar yadda adres ɗin ya nuna nan ɗin ne, amma kuma ba su ga wata hanya da ta nuna ta nan ɗin ake shiga ba. Suna tsatsaye ne Papa ya kira. Dagawa suka yi suka faɗa masa babu hanya. Ya hausa da masifa ya ce su san yadda za su yi su shiga gidan dole. Ba su da hanya face kama ginin gidan domin hawa doguwar katangar. Sai dai tun kafin su kai wajen wani irin mahaukacin shokin ya dawo da su baya, wanda suka fi yin gaba sosai har suka iya taɓa jikin gidan suka zube a wajen cikin ɗaukewar numfashi. Dariya ya saka yana sake gyara kwanciyarsa. Lalle Papa bai san abin da ya raina ba, bai san cewa ɗan zaki ya girma irin na ban mamaki ba. Tsawon shekarun da ya ɗauka baya nan ba wai a banza ya ƙarar da su ba. Ya koyi abin da ya san ba Fafan ba kaɗai. Duk wani da yake jin ya kai karensa ya kai tsaiko, to tabbas karawa da shi sai ya shirya. A guje suka bar unguwar cikin tashin hankali suka koma domin sanar da Papa abin da suka tarar a wannan gidan. Lafiya Hanan ta ce mata tana ɗaukar wayarta a gefenta. Banza ta yi mata ta shiga goge hawayen fuskarta da bayan hannunta. Ɗage kafaɗa Hanan ta yi ta koma inda ta taso ta ci gaba da chatting ɗinta tana yi tana murmushi. Sun daɗe a haka babu wanda ya yi wa wani magana har lokacin sallah yayi. Ta zo za ta taimaka mata wajen tashi, Aisha ta saita ta. Ta tashi da kanta da ƙyar ta yi wucewarta. Ta bar Hanan ɗin da mamakin abin da ya saka take acting weird. Tana tsaye ta fito ta koma kan gadon ta zauna ta tada sallar a zaune ba tare da ta nemi taimakon ta ba. Sallar ita ma ta yi ta zuba abinci sannan ta ce, "Yanzu zaki ci abinci?" Girgiza kanta ta idan ba ta jin za ta iya buɗe baki ta yi mata magana. A yadda take kallon ta ma ya sha bamban da na koyaushe. Bata taɓa kawo ko ta a mutanen da za su iya mata zagon ƙasa ba. Ai ko ba komai ko ba ta son shi, amma ai mijinta ne. Me yasa take ƙoƙarin cusa kanta bayan ta ɗauke ta yar uwa makusanciya da har ta sanar da ita sirrinta? Muskutawa ta yi ta sake gyara zaman dan bai mata daɗi ba. Gashi ba ta son Hanan ɗin ta taimaka mata, ta fi so ta yi da kanta. Balle ma ta lura da halin ko in kula da Hanan ɗin ke mata idan su biyu ne. Amma idan yana nan ta yi ta rawar jiki wajen son faranta mata. Duk da bata gane ba balle ta kawo wani abu, sai yanzu komai ya dawo mata da irin yadda Hanan ɗin ke yi idan ta gan shi. Tsaki ta ja wanda ya maida da hankalin Hanan ɗin kanta. "Wai me yake damun ki ne?" Tace tana kallon ta. "Na ce miki wani abu yana damuna ne? Baki ce ba, na ga sai tsaki yake tun ɗazu." Ta sake jin tsakin tana jin kamar ta faffaɗa mata magana. Ba ta son cin amana a rayuwarta kwata-kwata, don iskanci da wulakanci ma a gaban idanta. Ai ko wallahi duk tunanin da take akan ta sai ta bata mamaki. Ganin mara wayo sakarya take mata, bata san ɗayan sai ta nata ba, bata san cewa ita ɗin ma kamar sauran Aishoshin duniya ba ce, kishi ga duk abin da yake mallakin su. Bata ce tana son shi ba, kuma har yanzu ba wai ta ji son nashi ba, amma ba za ta taɓa yarda da abin da Hanan ɗin ke shirin yi mata ba. Wannan ranar babu wata jituwa tsakaninsu. Ita Aisha na jin zafin abin da ta gani har ta kasa yarda ta sake da Hanan ɗin. Ita kuma Hanan ɗin ta kwashe ta ta watsar ta ci gaba da sabgoginta da kuma ƙudurinta na son cimma duk abin da take son cimmawa. Uban gayyar bai ma san me yake wakana ba sam, yayi kwanciyarsa tun bayan dawowar shi ɗakin hotel ɗin. Baya jin daɗin zaman kaɗaitar duk da ya saba mafiya yawancin lokuta shi kaɗai yake sabgarsa, amma wannan bai sani ba ko dan ba Najeriya ba ne, sai ya ji da gaske yana son jin ta by his side. Memories ɗin ranar suna dawo masa, yana jin wani emotions na kama shi. Bai san cewa hakan yana existing ba.
Domin shi tun da ya taso ba shi da wani close relationship da wasu aside from Mimi da Hajjinsa, ko amminsu ba zai ce kai tsaye sun yi shakuwa sosai da shi ba.
Juyawa ya ɗayan ɓangaren yana rufe idon shi, yana ƙoƙarin tuna komai da ya faru a wannan daren. Duk da baya cikin right sense ɗin shi, amma yana iya tunawa babban abin da ya shiga tsakaninsa a kwakwalwarsa. Yana kuma jin feelings ɗin body contact ɗin da suka samu. Komai very warm and soft. Ya Allah, ya ce yana miƙewa. Ya riga ya yi alkawarin yau ba zai koma masa ba, ko don ya sake nuna mata muhimmancinsa. Amma ba zai iya ba, he can't resist abin da yake ji wanda ya fi kama da mayan ƙarfi. Yana ƙoƙarin jan shi, shi ma yana ja. Sai da ta shiga ya cika bathtub da ruwan ɗumi sosai, ya shiga ciki ya kwanta yana so ya ji dama-dama. Ya daɗe a ciki sannan ya fito ɗaure da towel ya faɗa gadon rigingine yana kallon sama. Sai da ya ji sanyi ya fara hura shi sannan ya tashi ya saka kaya ya feshe jikinsa da turaruka masu sanyin kamshi sannan ya fita. Ya sauka ƙasa yi magana da receptionist ɗin sannan ya fita zuwa parking lot. Dama ya riga ya sanar da direba za su fita, saboda haka a ciki ya same shi ya shiga ya ja suka nufi asibiti. Tana zaune zaman ya ishe ta, ta daddafa da ƙyar ta tashi ta shiga toilet. Ta gaggasa jikinta sosai zuwa inda babu ciwon. Ta fito ta canza kaya ta fesa turare ta koma ta zauna bata kwanta ba. Tana kallon TV, dagowa Hanan ta yi ta kalle ta. Sannan ta maida kanta ga wayarta ta ci gaba da abin da take yi. Chatting suke da mom ɗinsu, tana faɗa mata improvement ɗin da aka samu, tana ta murna tana ƙara bata tips na yadda ya kamata ta yi da abin da bai kamata ta yi ba. Knocking ya fara yi, ya tsaya kaɗan yana jiran su yi magana. Sake knocking ɗin ya yi, Hanan ta tashi a cunkushe ta nufi ƙofar, bata kawo shi ba ne. Tana buɗewa ta gan shi a tsaye, ƙamshin turaren sai da keta. Sai da ta dadarce tana ƙoƙarin yar da wayar hannunta. Ya Rafiq, ashe kai ne? Rabewa ya ta gefenta ganin ta tsaya a hanyar ya shige ciki, idan sana burin ya yi tozali da ita. Kyakkyawar fuskar ta da ke haskawa a kowane lokaci ta yi masa sallama. Ta yi irin kamar ka ce mata ket ta zurra a guje. Bata yi tsammanin ganin sa ba a lokacin da suka doshi wajen 11 na dare. Gabanta ne ya faɗi irin wanda kake ji idan kaga wanda kake muradin gani ko kake tunani. Hey, ya ɗaga mata hannu yana ƙarasowa wajen. Kallon ƙofa ta yi ta ga Hanan a tsaye tana kallon su. Bata san sanda ta saki murmushi ba, irin murmushin nan mai tsada da Rafiq zai iya rantsiya bai taɓa ganin irinsa ba. Dakewa yayi kamar bai gani ba, ya ƙaraso ya tsaya a kanta. Ya jikin? Ya furta yana kafe ta da ido. Cikin rarraba kalaman ta ce da sauƙi. Good, very good, ya ce yana sakin wani malalacin murmushi. Daman ya san za a rana, bai yi tunanin saukowar ta haka cikin sauƙi ba. Sai dai fa tabbas ta maka, domin dai da gaske yake sai ya gujiga ta kamar yadda ta yi masa. Zama ya a daidai kusa da ita har kafaɗar suna gogar tata. Dawowa cikin hannun ta tana ƙoƙarin saisaita kanta ta ce, akwai wani abu? Zan koma falon. Kar ki damu kanwata, idan ma akwai I will take care of it. Ras gabanta ya faɗi, ta tuna ranar farko da ya kwana. Sai da ta dadarce ta yi gaban wajen TV. Kamar za ta ɗauki abu sai kuma ta dawo baya ta kasa fita. Aisha na lura da ita sai da ta bata wasu mintuna sannan ta juya ta fice kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Tana fita ya miƙe ya koma one seater da ke gefe ya zauna ya ciro wayarsa. Ya kunna ta ya hau daddannawa yana bada fiye da rabin hankalinsa a kanta. Satar kallonsa take yana sane da ita, ai kamar baya ɗakin, shiru kamar kurame. Murnar ta ce ta koma ciki ta dinga wasa da hannunta tana jin wani irin yanayi na shigarta. Kallonta ya saka haɗa ido ya maida kansa ga wayar yana sake zooming ɗinta sosai ta cikin wayar. Tun zamansa yake morewa da kallonta ba tare da ta sani ba. Sai a lokacin ya sake ganin kyawunta da Allah ya bata. Inda bata da maraba da kyawawan matan Sudan ko Ethiopia, sai dai skin color ɗinsu ya sha bamban, inda take faratas dan har wani ɗaukar ido farin take yi. Ya jima sosai yana zaune yana aiki ɗaya shi kaɗai, yana murmushi a duk acting ɗin da zai ga ta yi. Sai mutsu-mutsu take ta kasa zama waje ɗaya, ta tsuke bakinta ta buɗe duk ita kaɗai, alamar tana son yin magana amma ta rasa inda za ta yi ta fara. Dare ne ya fara yi sosai ta soma hamma, sai dai nauyin kwanciya take a gabansa, gashi ba shi da alamun tashi ya tafi. Miƙe kafar ta sai ta jinginar da kanta a jikin fulo ta rufe idonta. Tasowa ya daga inda yake zaune ta buɗe idon da sauri jin mutum a kanta. Ya zagaya hannuwansa a tsakiyar cikinta ta ja numfashinta tana zaro masa ido. Ɗauke kai yayi kamar bai ga me ta yi ba. Ya gyara mata kwanciya yadda za ta ji daɗi. Ya rufa mata blanket har wajen wuyanta. Sannan ya juya ya koma inda yake zaune ya ci gaba da zamansa. Kaɗan kaɗan take buɗe idonta tana satar kallonsa.
Da ta ga zai jiyo, sai ta rufe idon tana sauke ajiyar zuciya. Tasowa ya duba magungunanta, sannan ya duba progress report ɗin ya ajiye, ya kashe wutar ɗakin, ya kunna heater amma very low. Ɗakin ya ɗumi kaɗan, sannan ya kashe, ya hau gadon ya kwanta, ya matso jikinta.
Tsoro ne ya kama ta. Ta matsa jikinta tana tuna abin da ya faru ranar. Tana jin sanda ya sauke doguwar ajiyar zuciya. Sai kuma ta ji ya ja blanket ya rufa musu har kansu. Sai ta yi ta kasa kwakwaran motsi. Ta dinga fitar da numfashinta a hankali kamar mai tsoron ya ji. "Can I kiss you?" Ta ji muryarsa so deep akan fuskarta. Girgiza masa kai ta yi da sauri, tsoronta na sake shigarta. "Please, dan Allah," yi maganar yana sake matsawa. Rintsa idonta ta yi ta sake kankama jikinta. A hankali ta ji ya ɗora lips ɗinsa a saman nata passionately. Sannan ya shiga kissing ɗinta a hankali in a gentle manner. Hanan ta yi tsaki ya fi sau 10 tana sakewa, hankalinta yana kan ɗakin. Gashi ta san bata da damar shiga. Tunanin gida ta yi, ta ji kawai gwara ta tattara ta koma, don ba za ta iya ɗaukar sabon iskancin da Aisha ta tsiro ba na kula Rafiq ɗin. Da ƙyar ta samu ta yi bacci bayan ta ci kuka ta ƙoshi. Ta yi alƙawarin tafiya don ba za ta iya ci gaba da zama ba in dai har za su ci gaba da kasancewa a tare.
Zagaye yake ta yi a tsakiyar falon zuwa balcony, kansa ya ɗaure da al'amarin, duk da ya san babu mai iya masa haka sai Khalid. Bai san iyakar hatsabibin yaron ba, amma yana mamakin yadda yake amfani da technology yake abubuwa da yawa da suke da girma da ɗaura kai. Bai taɓa tunanin Khalid ɗin zai zame masa matsala ba. Da gaske yake son shi, soyayyar da ta sa ya kasa cutar da shi tun ranar da ya fara ɗora idonsa a kansa. Ya kuma raine shi irin rainon da ya san zai samu a wajen Abdallah ko ma fiye. Bai san me ya hau kansa a lokacin ba har ya aminta da muradin zuciyarsa, ya raina maƙiyinsa. Ya kasa cika umarnin abin tsafinsu, har hakan ya saka fushi mai tsanani a kansa. Har ya alƙawarin kawo masa zuciyar Abdullahi baki ɗaya, dan ba zai iya yarda a cutar da Khalid ba. Kuma ya zauna a kujerarsa ta gado ranar da aka kawo masa Khalid ɗin bayan karɓo shi a hannun Maryam da Muhammad. A ranar ne Allah ya ɗora masa mahaukacin soyayyarsa, shi da mai ɗakinsa. Dama ba su da ɗa namiji, shi yasa suka ɗora masa son duniya. Hakan jarabawarsa ce a lokacin da yake ganin babu abin da zai gagare shi, sai gashi ya raina abin da zai zama masa matsala a rayuwarsa. Baya jin zai taɓa iya cutar da Khalid ɗin, amma ba zai bar shi ya ɓata masa plan ba, ya ɓata masa abin da ya daɗe yana buri da kulafuci. Idan har ya ɗauke ɗamarar rigima da shi, idan har ya shirya masa, shi ma zai shirya masa. Ba zai karya ba, domin shi ɗin ba ƙaramin mutum ba ne da zai haƙura da burinsa. Duk a tarin dukiyar da ma'adanai masu yawan gaske na tattare da makullin nan, kuma ko da abin da zai yi na ƙarshe kenan a rayuwarsa sai ya mallake shi. Zai jira lokacin da zuciyar Abdullah za ta zama mallakinsu, a lokacin ne zai yi gamai. Bira sai ya dinga juyawa hankalinsa a matuƙar tashe. Bai duba kyamarar da ya saka a jikin wata kujerar falon Mr. President ɗin ba sai yanzu. A lokacin ne ya ga komai da ya faru. Lokacin da Hajiya ta shaka masa abin, sautari yakan shiga gidan a matsayin Rafik, ya yi duk abin da yake so ba tare da kowa ya gane shi ba. Yana sanar da duk wani moves na Rafik ɗin. Sanin baya ƙasar yanzu ya hana shi zuwa gidan, amma yana buƙatar ganin baban, yana buƙatar sosai. Bakin cikin shi ɗaya da babu kyamara a cikin bedroom ɗin. Ya yi hakan ne kuma don ganin bedroom ɗakin sirri ne, amma ya zamar masa dole ya shiga gidan. Lambar Rafik ɗin ta London ya lalubo, ya kafe ta da ido kamar mai son gano wani abu. So yake ya kira shi su yi magana, amma kuma bai shirya sanar da shi komai ba. Yana buƙatar tashin Ammi, wadda a lokacin tana tashi ta zauna, magana ce kawai ba ta yi. Shi ma ana kan magani sosai na Islamic da na asibitin ma. Inna Wuro da wasu su biyu ke kula da ita, sai Ardo da yake taimaka musu da wasu abubuwan. Duk da suna cikin tunanin ɗansu, amma hakan bai hana su ci gaba da kula da ita ba. Inda Khalid ta rufe su akan maganar ɗan nasu da Hajiya ta saka aka ɗauke shi tun bai kai wasu shekaru ba, amma kuma ba sani ba, shi da kansa ya yi musu abin da ba za su taɓa mantawa ba, ba za su yi da na sanin taimakawa Amin ba. Fasa kiran yayi, ya ijiye wayar yana sake shafa kansa, sai kuma ya kwanta yana tunanin zuwa Sudan a cikin satin. Yana so ya je ya gansu, ya kwantar masa da hankali, don a waya ba zai yiwu ba, amma sai ya fara ganin baban ya kuma tabbatar da abin da yake faruwa. Abubuwa sun ɗau zafi sosai, hakan ya saka jita-jita da sakewa a tsakanin al'umma.
Har gidajen wasu jaridun suka fara wallafawa a shafukansu akan abin da yake faruwa da Mr. President. A lokacin ne Rafiq ya ɗauki wayarsa da niyyar kiran Aibi da Madan, sai ya ga notification a saman wayarsa daga wani babban gidan jarida na ƙasa. Da sauri ya shiga link ɗin don ya karanta labarin sosai. Miƙewa ya tsaye da sauri bayan ya gama karanta, ya shiga neman layin Alhaji domin ya san shi kaɗai ne zai sanar da shi abin da yake faruwa. Yana riƙe da wayar a kunne yana zagaye a ɗakin kamar ya gan shi a Najeriya yake ji. Sai da ta kusa katsewa sannan Alhajin ya ɗaga. Rafiq jin yanayin muryar Alhajin ya gane dare ne, ya manta ma shaf da dare ne saboda tsabar rudewar da ya yi. Ban san dare ya yi haka ba wallahi, babu komai, kuna lafiya a jikin nata? Lafiya lau alhamdulillah, masha Allah, na so na kira kuma wani abu ya samu baba. Rafiq, kana ji, tabbas Abdullahi na cikin mayuwacin hali, yana buƙatar addu'a domin yana cikin halin ciwo, mun rasa yadda za mu yi, ga ƙasa ta fara buƙatar bayani akai. Ina tunanin gobe za a sanar kawai, idan ya so sai a yi abin da ya dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same shi haka? Wallahi ba za mu ce komai ba saboda har yanzu ba a gano musabbabin abin da ya same shi ba. Suna dai ci gaba da aiwatar da binciken su. Wani abu mai zafi Rafiq ɗin ya hidiye kafin ya ce Allah ya bashi lafiya. Amin, addu'ar kenan Rafiq, amin ya Allah. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.